لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man da'a bi da'watihi ila an taquma din. Yan uwa masu girma, masu kallon mu a ko'ina da sauraron mu, muna tare da wannan babban tasha na Alwisal, wadda kuma muna cikin wannan darasi mai tarin albarka, alwala walbara, wadda muna gaban da muke bayanin irin kurakurai da ake samu a ɓangaren musulmi wadda ya shafi wannan ƙa'ida ta alwala walbara na so da ƙi. Ya kai ga muna barin al'adunmu, muna barin aƙidunmu, muna barin ibadunmu, muna barin wato tafarkinmu mai kyau, mai tsafta, abin yabo, muna kame-kame na wa'yanda ba namu ba domin mu burge wa'yanda ba mu ba, domin kar a ce mana ƙauyawa, domin kar a ce mu waye ba. Abin ta kai ga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan muna cikin bayani za mu dinga ba da misalai na abin da ke faruwa na haƙiƙa, wanda ke abin kuka ne, abin takaici ne. To idan ana biye da mu tun shirye-shiryen da suka gabata, mun yi bayani wajen abubuwa guda 10 wadda sun saba ma wannan ƙa'ida ta alwala wal bara. Yau za mu tashi akan gaba na 11, wadda shine at-tashabbuhu bihim wat-tazyin bi libasihim. At-tashabbuhu bihim, mutum ya dinga wato kamantakewa da su da kuma kwalliya irin kwalliyarsu. Idan aka ce kamantakewa da su na abin da daidai ne, to wannan babu laifi, namu ne kuma nasu ne. Kwalliya irin kwalliyarsu shine kwalliyar da su suke yi ta saba ma irin kwalliyarmu. To wannan shi ma ya taka dokan alwala wal bara, ya soma kaiwa ga kana barin jibantan abin da ya naka, son abin da yake naka, ka bashi ka so abin da yake ba naka ba. To shi a tashabbuhi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana mu dinga koyi da su kus da kus na abin da ya saba ma namu addinin. Allah ta'ala yana cewa a cikin Alkur'ani mai girma, su wa'annan mutane na ahlul kitab wadda ba daidai ba ne a ce su za mu riƙa kus da kus. Shi yasa nassin ƙur'ani yake nuna ba daidai ba ne. Wa min ahli kitabi man in ta'manhu bi qintarin yu'addihi ilaik wa minhum man in ta'manhu bi dinarin la yu'addihi ilaik illa ma dumta alayhi qa'ima. Dhalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabilun wa yaquluna ala allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. Su ba su damu da kai ba, ba za su yi koyi da kai ba, ba su ma yarda da kai ba, ba wani karin da su yi maka. Shi sa Allah ta'ala ce daga cikin ahlul kitabi akwai wanda idan ka ba shi amana to zai riƙe komin girman dukiyan. Akwai kuma wadda idan ka ba shi koda dinari ne, to fa Ba zai maida maka ba, zai zalunce ka, sai dai idan ka tsayu a kansa gadan-gadan. Me yasa? Domin suna cewa babu abin da ya dame su da abin da ke namu. Mu ba wata damuwa ba ce, mu ba wata tsiya ba ce, mu ba komai ba ne a wajensu. Kuma za ka ga da yawa in ka duba za ka samu mu ke damuwa da su, mu ke damuwa da su, mu ke nuna muna so mu yi koyi da su. Hatta sutura, kaga mutum ya sa wando, ya sa shirt, ya ɗaura ciki, ya ɗaura wuya, ya bar kai ba hula, ya kwashe gemu, ya bar gashin baki, ya sa wando yana jan ƙasa, ya duk abubuwan da su suke yi sai ka samu yayi yana girman kai, yana jin shine wayayye, yana jin cewa su ne ke ɗaukaka. Wa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda yake kamantakewa da wasu jama'a, da wasu mutane, da wasu ƙungiya, da wasu, to fa shi a cikinsu yake. A nan duniya a cikinsu yake, gobe kiyama a cikinsu za a tada shi. To za ka zaɓi inda za ka tashi in ka je can. Idan yau ya zamanto yadda suke sa sutura haka ke sa, yadda suke cin abinci haka ke ci, yadda suke rayuwa haka ke rayuwa, yadda suke bacci, yadda suke tashi, ba addu'a a kwanta, ba addu'a wajen tashi, ba sanin ya kamata, duk shi kake yi. Tashabba bi qaumin, kayi koyi da wasu al'umma ba al'ummanka ba, to gobe kiyama ba za ku rabu ba, ba za ku rabu ba, tare kuke. To shi yasa mu yi hattara. Sa'an nan wajen kwalliya, a wancan darasi in na tuna da kyau na yi magana akan aure, sai ka samu hatta abin da matansu suke na rashin mutunci a aure, za ka samu namu mayan suna yin abin da ya fi haka a aure. A aure kaga an je an kama wani katon hotel da wani katon ɗakin taro, a ɗauko wani makiɗi na fitina yana buga jita, ana buga waƙe, ana tafka rawa, ana juya jiki, an yi tsaraici, an sha kwalliya, ana wa Allah tabaraka wa ta'ala fito na fito. Domin me ake wannan? Domin yuriduna an yatashabbahu bihim, suna so su yi kamantakewa da su. A ce, ah, no, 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 he is not like that. Wato ba komai, shi ba irin wa'ancan ba ne. Ha? Shi ba irin, wato shi lakwa-lakwa ne, shi yana koyi da mu. To duk koyin da kai da su, in suna irin kawunansu ba za su irga da kai ba. Laysa alaina fil ummiyina sabilun wa yaquluna ala allahi al-kadhiba wa hum ya'lamun. Suna faɗin ƙirƙiran ƙarya, suna danganawa ga Allah, alhali kuma suna sanin cewa su ƙaryan suke yi. Yan uwa masu girma, kada ka yadda ka yi tashabbuhi da wadda ba musulmi ba. Yanzu matasan mu ma maza za ka samu suna wani irin aski, irin askin su kaga an ɓantara nan, an rage nan, an buge can, an kwamutsa nan, kan dai an mashi, an tozarta shi. Me yasa ake haka? Saboda su suna haka. Za ga matashi ya sa wani singileti mai wani ƙaton hoto a baya da ƙaton gilashi na wani mawaƙi wanda yake burge shi, yana so ya koyi da shi. Kai, an fa kai ga yanzu namiji yana huda kunnensa. Yawwa, ka je ka gane da kyau. Namiji yana huda kunnensa domin su arnan 'yan ƙwallo su ma sun huda kunnensu. Za ga mutum yanzu ya sa wando mai kyau, amma wajen gwiwan an tsaga ta, an mata wani abu na tsagewa ba dalili, saboda su suna yi. To mu ma yanzu sai mun nemo wando mun tsaga shi. Yanzu su an kai ga wasu 'yan ƙwallo kafirawa suna kitso. To yanzu mu ma za ka samu musulmi, ɗan musulma, ɗan musulmi, jikan musulmi da musulma, shi ma yanzu ya ɗauko kitso ya yi Saboda su can suna yi, shi ma sai ya yi. Man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya kamantakewa da su jama'a, to shi ma zai tashi a cikin su tsundum. Shi yasa ina jan hankulan mu, kar fa mutum ya tafi lahira fa ana kiran list ɗin musulmi a rasa sunansa, a rasa sunansa. Ina wane? Ce babu. Wa ya gan shi a masallaci? Wa ya gan shi a zakka? Wa ya gan shi aikin hajji? Kowa ya shiru, saboda tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum, za a tada shi a cikin su. Ba daidai ba ne kana musulmi wani abun al'adansu wadda manzo sallallahu ya karantar da mu yadda za mu yi su dinga burge ka, su dinga burge ka. Ba daidai ba ne. Kada ka yi koyi da su, ka yi koyi da Rasulullahi sallallahu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lalle abin koyi na gaskiya na gari mai kyau a gare ku yana ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abu na 12, domin mun yi na 11 shine tashabbuh bihim, koyi da kamantakewa da su. To abu na 12 shine taimaka masu wajen taimakekeniya na ɓarna. Taimakekeniya na ɓarna ba na aikata aikin ƙwarai ba. Amma na aikata aikin ƙwarai shari'a ba ta ƙi ba. Misali, kuna unguwa ɗaya da waɗanda ba musulmai ba, sai hanyar ya lalace ko kuma ruwa ya kwashe kwalta ɗin wajen, ko kuma wani abu ya shafi injin ɗin na wuta, to a nan wajen ana neman wanda zai gyara, to babu laifi, shari'a ta yarda a nemo daga cikinsu wanda zai iya gyarawa kuma a biya shi hakkinsa ba tare da an cutar da shi ba. To shi taimako a shari'a ba ƙi shi ba. Ba ƙi musulmi ya taimaka ma wadda ba musulmi ba, musamman idan makwabcinka ne, musamman idan kun sadu da shi yana cikin wani yanayi, kai kuma kana da mafita, to ba sai an tambaye ka ba, sai ka je ka ba da gudunmawa. Mu'awanatihim shine mutum ya tsaya ya taimaka musu, ya girmama su, ya gaya musu magana mai kyau, ya yi ta'awuni da su, amma kada ya zamanto komai da komansa su ne kaɗai suka sani, babu wanda ya sani. Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma ɗaukaka ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya kuma fifita musulunci da musulmai, sai dai idan mu a yanzu muka ƙi mu'awanatihim, taimaka musu inda ake nufi ba wai idan ɗansa baya da lafiya kai shi asibiti shine ake nufi ba. A wannan ya zama dole ma, domin yana da haƙƙin jihar a kanka, yana da haƙƙi na otaka a kanka, yana da haƙƙi na kuna zaune tare. Amma mu'awanatihim da ake nufi a nan wajen ala zulum shine wadda kafirai suke tun gabanin wato ainihin musulunci, na wannan ya danna wannan, wannan ya cinye wannan, wannan ya mori wannan, wannan ya zalunci wannan, wannan ya tura wannan, wannan ya karya wannan, wannan ya kashe wannan. Duk an yi shi a jahiliya, wadda musulunci ya zo ga baki ɗaya ya yaƙi wannan. To mu'awana akan alkhairi ko da shi kai babu laifi. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan wattaqullah. Allah ta'ala ce ku yi taimakekeniya akan taimaka ma juna wajen riƙon gaskiya da aiki da gaskiya da bayanin gaskiya. To saboda haka kar a zalunce su, duk abin da yake na hakkin su a basu. Amma kar ka tsaya kai kana mai sallah ya zanto a kai sai abin da suka ce a zo a yi shi za ka yi. To idan kai haka gaskiya ka shiga wani yanayi wadda sai dai a ma addu'a a kuma ce maka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yan uwa masu girma, kada a yi mu'awana da su akan zulum, akan zalunci. Zalunci sawa'un na aƙida ko zalunci na aiki. Zalunci na aƙida shi ke kai mutum ga munafurci, to kar ka yadda kai.
Tunda ka musulunta, to kai musulmi ne. Kar ka je ka ce a bari kuma ka sake zuwa ka wani musulunta ka, to za ka wadar kanka, za ka cuci kanka. Sa'an nan kuma ka taimaka kada su ɗin su yi zalunci, kai za ka taimaka. Amma in ka ce za ka dinga bin su nasara da yahudu cewa za ka yi taimakekeniya tsakaninka da su, to sai ka kai ga ka shiga cikin wajen ibadansu, sai ka kai ga duk abin da suke yi kai ma kana yi. Saboda me? Saboda za ka samu sauƙi, za ka ji ibadan ya fi sauƙi, amma ba samun ɗanɗanon zaƙin imani ba. Yan uwa masu girma, wannan bayani na gaban taimakawa yana da rikitarwa ga wadda ba su yi karatu ba. Misali, kana maƙwabtaka da wadda ba musulmi ba, ko ba nasare ko ba yahude. To yayin da za ka kai 'ya'yanka makaranta, su ma akwai 'ya'yansa, ba da mota. To dan kana kai su tare da 'ya'yanka, wannan ba laifi ne ba, za ka samu ladan maƙwabtaka. Ko kuma a'a, kana dawowa ne daga tafiya, yaran sun riga sun tashi, 'ya'yan maƙwabcinka ba su tashi ba, su kuma 'ya'yan ba 'ya'yan musulmi ne ba, sai ka tsaya sai ka ɗauke su. Duk wannan ba domin kai ne kake ba da misali na taimako, ba a lokacin da suke ce maka kaza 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 sai ka zo ka same su saboda sun baka labarin wani abu zai faru bayan sati 2 ko bayan sati 3 ko bayan sati 4, kai dai kana fatan abin ya samu. Amma fa ba wai taimaka ma masu ɓarna akan ɓarnarsu ba. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya akan biyayya da jin tsoron Allah. Wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kar ku yi taimakekeniya bisa saɓo da kuma wato ainihin zalunci da shishige da wuce iyaka. Shi yasa wannan gaba na karatu na darasi na alwala wal bara yana shafan kowa da kowa, saboda mutum ya gyara inda yake da matsala. Za mu tafi hutu rabin lokaci. In Allah ya sa mun dawo, za mu ɗora a kan inda muka kwana, domin yanzu haka ga wanda suke bibiyan mu a wannan halaka ta uku, mun riga mun yi bayanin alwala wal bara guda 12. Za mu tashi akan da 13. Sai Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.